Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo amfaninnika guda uku kacal daga cikin amfanin da iccen kuka ko kuma bishiyar kuka take da shi ga lafiyar ɗan adam. Babu shakka kuka ta kasance wata itaciya ce mai tarin amfani da tarin fa'ida game da lafiyar ɗan adam. Duk da kasancewar mun sha yin bayanai akan irin magungunan da kuka take yi ga lafiyar ɗan adam, amma yanzu zan kawo wasu muhimman abubuwa guda uku zuwa huɗu waɗanda wato kuka take iya warkarwa a jikin mutum. Ɗaya daga ciki shine kuka ta kasance ana amfani da saiwar kuka tare da saiwar gwandar daji wajen magance rashin lafiyar da ake kira tamowa. Babu shakka tamowa wata rashin lafiya ce wacce asali ta fi alaƙa da rashin ƙoshin yara daga nonon mahaifiya, wanda za ka ga yaro ya yi ciki babu ƙwarin hannuwa, babu ƙwarin ƙafafuwa, sai babban ciki sai haƙarƙari. Wannan ciwo yana da yawa musamman a yankunan da suke ɗan fama da rashin zaman lafiya da yunwa da makamancin haka. Asali dai wannan ciwon yana da alaƙa da yunwa. In ana son a magance matsalar ga wanda Allah ya jarrabe su da wannan ciwo na tamowa, sai a samu sassaƙen wato saiwar kuka, ba sassaƙe ba saiwa. A samu saiwar kuka tare da saiwar gwandar daji, sai a haɗa su waje ɗaya a zabka, ma'ana a dafa. In sun tafasa sai a sauke a riƙa ɗiba ana ba wa yaro yana sha. In aka haɗa maganin zai zamanto ba ɗaci ba bauri. So sabida haka idan aka ɗanɗana kafin a ba wa yaron, sai a ɗanɗana a ji yaya yanayin yanda ya kama baki. In ya kama baki raurau da yawa ne, to sai a ɗan ƙara ruwa a cikinsa yanda dai zai yi gwargwadon yanda ba zai iya ba wa yaro matsala ba. Sai a riƙa ba wa yaro yana sha kuma ana masa wanka da shi. In Allah ya yarda za a rabu da wannan matsala salin alin cikin sauƙi insha Allahu. Sai kuma amfani na biyu daga cikin irin amfanin da kuka take da shi. Ana amfani da wato sassaƙen kuka ta ɓangaren abin da ya danganci wato ainihin kamar ciwon zuciya. Wanda Allah ya jarrabe shi da matsalar ciwon zuciya ko rashin harbawar zuciya yanda ya kamata da dai makamantan haka, matsaloli dai waɗanda suke da alaƙa da zuciya, sai a samu sassaƙen iccen kuka, sai a samu ganyen kuka kunnuwanta kenan, sannan a samu kaucin kuka. Waɗannan abubuwan guda uku su ake haɗawa waje ɗaya a tafasa. In suka tafasa sai a ba wa mutum mai wannan matsala ya riƙa sha sau biyu ko sau uku a rana. In matsalar ta tsananta sai a riƙa sha sau uku, in bata tsananta ba sai a riƙa sha sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala da izinin Allah. Sai amfani na uku daga cikin irin amfanin da wato kuka take da shi, ana magance matsalar ulcer.
Wacce ake kira a Faranshi, ma'ana ƙasashe rainon Faransa suna kiranta estomac. To ita dai wannan estomac, wato ulcer, ana magance ta da ganyen kuka, wato kunnuwan kuka kenan. In aka samu kuka aka shanya ta bushe, sai a daka, idan ta zama gari sai mutum ya riƙa kwaɓawa da ruwa, amma kwaɓin ba wai kwaɓi ruwa-ruwa ba, a kwaɓa ta ta yi tauri, sai mutum ya riƙa dunƙula ta kamar lomar abinci. In ka dunƙula sai ka jefa baki, sai ka haɗiye, idan ma ba za ka haɗiye ba sai ka bi ta da ruwa ta shige ciki. Da safe ka samu dunƙule biyu, da rana dunƙule biyu, da daddare dunƙule biyu. Insha Allahu kwana 7 ya yi yawa, sai an yi mamaki yanda wannan kuka za ta yi kaca-kaca da matsalar ulcer ko estomac cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan sai abu na gaba daga cikin irin amfanin da kuka take da shi ga abu na gaba daga cikin irin amfanin da wato kuka take da shi ga lafiyar ɗan adam shine wato matsalar jiri, hajujuwa. Wani yana fama da jiri ne sabida matsalar kamar ƙarancin jini a jiki ko kuma matsalar hawan jini da dai makamantan haka. Akwai dalilai mabambanta wanda suke haddasa wannan matsala ta jiri, wato hajujuwa kenan. Idan ana son a kawar da wannan matsala cikin sauƙi, sai a nemo sassaƙen kuka tare da gidan zanzaro. Zanzaro dai wannan ƙwaro wanda aka sani mai suna zanzaro. Kun san yakan yi gida haka da ƙasa, yana ɗan yi ko a jikin bango ko a jikin wata bishiya ya ɗan yi gidansa haka. To wannan gidan zanzaron shi za a samu, sai a haɗa da sassaƙen kuka, sai a daka, sannan sai a riƙa tafasawa mai matsalar jiri ya riƙa sha. In Allah ya so za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala salin alin. To duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.